Wai jama'a, ko kun san ECOWAS ƙungiya ce wacce take ta kafiran duniya zalla, waɗanda duk inda ka ga ECOWAS ɗin nan, to fa guri ne na musulunci, inda musulunci ya yi ƙarfi ake so a haɗa kai domin a rusa musulunci. Wannan ita ce ƙungiyar ECOWAS. Za mu yi magana a kanta da kuma irin ƙullin da take haɗa wa musulmi insha Allah. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Jama'a, ne mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Musamman aramomin da suke tare da ku ƴan uwana almajirai gabaki ɗaya da masu kallon mu na duniya gaba ɗaya. Wato akwai abubuwan da suke tasowa, ban cika maganganu akan ire-iren waɗannan abubuwan ba, amma dai sai na tabbatar da cewa maganar haka take. Ina jin kun san abin da wannan tsinanniyar ƙungiya la'antacciya wacce take ƙoƙarin haddasa fitintunu da tashin hankali da rashin zaman lafiya a tsakanin musulmai, ECOWAS. Idan ba ku manta ba, a 'yan shekarun baya, ko in ce a 'yan watannin da suka wuce, sun so su haɗa rigima tsakanin Najeriya da Nijar. Kowa ya san Najeriya da Nijar Hassan ne da Husaini, ko Hassana da Husaina, haka waɗannan ƙasashen suke. Akwai musulmai a Najeriya, akwai musulmai a Nijar, kuma kusan duk ɗaya ne ƙasar. Abin da ya sa aka raba, turawan mulkin mallaka su suka zo suka raba tsakanin Najeriya da Nijar. Hausanmu iri ɗaya, ƙabilunmu iri ɗaya, shiganmu iri ɗaya, kayanmu iri ɗaya, sannan kuma addininmu iri ɗaya. Sai suka zo suka raba tsakaninmu, wannan suka mai da ita Najeriya, wannan suka mai da ita Nijar, wannan sai suka mai da ita ana amfani da yaren Turanci, waccan kuma suka mai da ita a yi amfani da yaren Faransanci. Saboda me? Saboda kada kan musulmi ya haɗu. Sai aka ɗauko 'yan kudu waɗanda ba danginmu ba, wato sai aka juna mu da su mu zama a matsayin ƙasa ɗaya, saboda waɗancan a raba zumunci da yake tsakaninmu. Wallahi rashin wuta, ba wuta. Ya kamata 'yan NEPA, 'yan NEPA ku ji tsoron Allah. Na saki layi. 'Yan NEPA a ji tsoron Allah. Ya kuke min dariya ne? 'Yan NEPA, ya kamata ku ji tsoron Allah, ku riƙa kawo wuta, a daina ɗauke wuta. 'Yan NEPA, haske rahama ne in ba ku sani ba. Kowa yana so dai ya samu hasken kabari, ga zafi muna ta fama da shi, Allah samu dace. To wannan tsinanniyar ƙungiya yanzu abin da ta yi wanda ya zama dole dukkan musulman duniya ya nuna bara'a, ya nuna rashin goyon bayan shi akan wannan. Na san kowa ya sani, duk kun sani ko ma'abota wannan makaranta. ECOWAS ta ce wai an tabbatar da dokar wai duk wanda ya zagi manzon Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci banza. An zartar da wannan dokar ta cewa idan ka zagi annabi babu wani hukunci da za a yi maka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan kuma mu a gurin mu musulmi ba za mu yarda da shi ba. Abin da yasa ba za mu yarda da shi ba, sakamakon kowa ya san mu musulmai gadarar mu Annabi Muhammadu shine ya zo da saƙon Allah, kuma shi muke kallo. Sannan kuma duk irin zunuban da muka yi, idan mun je wajen manzon Allah, Allah ya ce shikenan, za a gafarta mana in dai mun je wajen manzon Allah. To yanzu saboda Allah da Annabi, in ban da ECOWAS arna ne, tsinannu ne, wai su ce wanda izagi Annabi a ƙyale shi, wai ya saba demokuraɗiyya da demokuraɗi. Allah ya tsine wa demokuraɗiyyar ma tukuna. Yanzu ina kuke da labarin cewa a demokuraɗiyyar ma ta yadda cewa kowa ya yi abin da ra'ayinsa yake a demokuraɗiyyar? Me yasa wancan yake jam'iyya kaza, wancan yake jam'iyya kaza, wancan yake jam'iyya kaza, kuma ana neman kujera ɗaya? Demokuraɗiyya ta yadda ka ai rigima da wannan, Kar a ɓata wannan, a kai ɗan yi shiru, kar a ɓata wannan, kar a ɓata wancan, kar a ɓata wancan, mai waccan jam'iyya kai ya ci mutuncin wannan jam'iyya, mai inda za ku tabbatar da ita demokuraɗiyyar ma kamar yadda suka faɗa, ita zaman lafiya ta zo da shi. Turawa ne suka ƙirƙiri iskanci da rashin mutunci a ciki, aka haɗa gaba tsakanin wannan da wannan. Amma inda za ku gane, ranar zaɓe cewa aka yi kada wanda ya fito da alamar wata jam'iyya, saboda kada wancan ya ɓata wancan rai, sannan kuma ba a yadda wancan ya ci mutuncin jam'iyyar waccan ba. To amma yanzu an yadda wanda ba musulmi ba ya ci mutuncin manzon Allah, kuma shi kenan ya ci banza, babu hukunci. Anya wannan ECOWAS ɗin ta yadda a zauna lafiya? So take yi a tashi duniya gabaki ɗaya. ECOWAS so take a tashi duniya gabaki ɗaya. Don me? To ai duniya ba ta da wani amfani in dai har aka ce za a ci mutuncin manzon Allah. Allah ya tsine wa ECOWAS. Sannan kuma inda za mu fahimta, zafin nan fa ya yi yawa. Inda za mu fahimta shine idan ina malaman da suka tallata mana Muslim Muslim ticket, ina kuke? Ina kuke? Ko kun mutu ne ko ba kwa nan? Mun ji ku shiru. Da fara wannan magana ina ga za a yi sati kafin ma in bincika in tabbatar da gaskiyar lamarin. Amma ban ji wani malamin da i tallan Muslim Muslim ya zo ya ce wannan maganar mu musulmai ba mu yarda da ita ba. To malaman da kuka tallata mana Muslim Muslim ticket, shugaban ƙasa musulmi sunansa Alhaji Ahmad Bola Tinubu, mataimakinsa musulmi sunansa Kashim Shettima, a Borno wannan yake, wannan a Lagos, dukkansu musulmai ne, shugaba musulmi, a mataimaki musulmi. Amma wai ko kun yadda da cewa a ci mutuncin annabinku kuna matsayin musulmi, kun yadda kuma kun zartar da wannan doka? Anya anya waɗannan shugabannin namu musulman ne na gaske? Anya ba ko arna ba ne? Ni dai ban yadda ba, ko kun yadda? A'a. Bola Tinubu da Kashim Shettima ba na jin musulman gaske ne. In dai ku musulman gaske ne, to ku fice daga ECOWAS. Ba ta da wani amfani. Ni tun da aka kafa ECOWAS ɗin nan ban ga wani amfani da ta yi ba in ban da haɗa yaƙe-yaƙe, haɗa gaba tsakanin waccan ƙasar da waccan ƙasar. In dai Tinubu da Kashim Shettima musulman gaske ne, to su fita daga ECOWAS. Su fita daga ECOWAS. Ba Nijar ai ba sa ciki, sun fita. Saboda me? Saboda zaman lafiyar mutanensu. In dai kana cikin ECOWAS, ba abin da ECOWAS za ta yi in banda ta dinga haddasa fitintunu da tashe-tashen hankali. Ko waɗannan Boko Haram da kidnapping da kashe-kashen da ake yi, a je a kashe mutane, wallahi ECOWAS ce. ECOWAS ce. To me yasa in musulman gaske ne ku ba za ku fita daga cikin wannan ECOWAS ɗin ba domin ƙasar mu ta samu zaman lafiya? Duk inda kaga ana kashe-kashe, ana rashin zaman lafiya, wallahi akwai arziki a yankin. Turawa za su zo su ba ku makamai, su sai muku da makamai, su tashi hankali ku kashe junanku, su kuma su zo su kwashi arzikinku. ECOWAS ɗin me? Wani za a yi da ita tun da aka kafa ta ba wani tallafi ko wani sasanci ko wani sulhu ko wani amfani da ta a ƙasashen da take, in ban da haɗa rigima tsakanin waɗancan da waɗancan. To kaga an zo za a ƙara gurɓata zama na lafiya tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba, su ji daɗi su zagi annabi. Mu kuma wallahi ba za mu ƙyale ba, sai dai a ƙarar da mu gaba ɗaya. Duk wanda ya zagi annabi ku ci ubansa, ko Tinubu ne, ko za ku ƙyale shi? A'a. Wallahi duk wanda ya zagi annabi, wallahi ko Tinubu ne sai mun ci ubansa. To malamanmu masu Muslim Muslim ticket, munafukai ne ku. Ko munafukai ba ne? Ku faɗa kowa ya ji.
Munafukai ne.
Malamanmu masu Muslim Muslim ticket, gaba ɗayan ku munafukai ne. Me yasa ba za ku fito ku yi magana akan wannan tsinanniyar dokar ba? Ko da yake na ga malaman su ma sun koma 'yan siyasa. Yanda ake kama ɗan siyasa da handama da babakere da badakala da satar kuɗin gwamnati, su ma malaman ashe ana ta kama su. Kwanan nan na ji an tarfa Sheikh Abdullahi Balalau, ya ci maƙudan kuɗi, ya ci ya yi hani'an. Amma kuma fa ba su daɗe da gaya wa musulmi cewa ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku tsantseni, ku yi kaza, ku yi kaza, amma gashi nan su ne 'yan cin hanci da rashawa, kuma su ne azzalumai. Dan Allah waccan yarinya a ɗauke ta. Malamai, ku ji tsoron Allah mana, ku da kuke gaya mana mu ji tsoron Allah, amma sai ka ga malami da ƙatuwar shadda da hular 100,000 ko sama da haka. Malami takalmin da zaka sa, wai malami wanda yake da tsantseni shine zai taka ma takalmi na 100,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malami yana kallon abin da ɗan siyasa yake samu. Yana hawa mota, yana hawa shaddoji, yana da mata, yana da ƙaton gida kankame mai, wai shi ma malami na addini wannan abin yake so ya zama. Yaushe za a zauna lafiya? Yaushe kai ba za ka zama ɓarawo ba? Dole ne ka zama ɓarawo kai ma. Tunda shi ma duk wani ɗan siyasa a duniya, ban ce a duniya, ban ce ma a Najeriya, a iya Najeriya ba, wallahi in dai ka gan shi da ƙatuwar mota da ƙaton gida da ƙatuwar riga, wallahi tallahi ɓarawo ne. Ko kansilan garinku ne, ko babanka ne ma kansilan, wallahi ɓarawo ne. Amma ba a tara kuɗi da siyasa, wallahi sai dai in an yi sata. Ɓarayi ne. To kai ma malami, kai ma ɓarawon kake so ka zama. Maciyin amana Annabi Muhammadu, kana kan kujerar manzon Allah, kana hulɗa da tsinannu, kana ɗebo kuɗi, su sato kuɗi, kai ma su baka ka sace da sunan gina makaranta ko gina masallaci ko gidan marayu, ci da addini. Kana malami, kana so motar da ɗan majalisa ko ciyaman ɗin garinku yake hawa, kai ma ka hau irin ta. Dole kai ma ka zama ɓarawo, kuma dole ba za ka gaya wa gwamnati gaskiya ba. To yanzu gashi nan malamai sun gama tafsiri, sun gama wa'azi, sun gama komai da komai, amma sun zo su ne matsiyata, su ne waɗanda suke sun sayar da lahira. Wa minan nasu man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaqin. A lahira ba su da komai sai dai duniya, sun sai da duniya, sun sai da lahira su, sun sai duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To malaman da kuka tallata mana Muslim Muslim ticket, waɗanda kuka tallata mana wannan Muslim Muslim ticket ɗin, lungu da saƙo mun san ku, wallahi ku fito ku yi magana, ku fito ku nuna rashin goyon bayan ku akan wannan dokar ta cin mutuncin manzon Allah. An ba haka ba, na rantse da girman Alƙur'ani za mu fara cin ubanku lungu da saƙo, tunda kuma ba ku da maraba da shugabannin. Ana cikin halin matsi da talauci da masifa da rashin kuɗi da rashin kwanciya hankali a Najeriya, amma ka ga malami matsiyaci ya yi dumdum yana hawa mota, shi bai damu da gaya wa shugabannin ƙasa gaskiya ba, bai damu da wannan ba, saboda aljihun shi a cike, gidan shi a cike, tumbin shi a cike. Wallahi lungu da saƙo ta kanku za mu fara. Da can kun yi kun saci kuɗin mu, kun yi waye, ba mu ƙyale ku ba. Yanzu kuma so kuke a haɗa kai da ku a taɓa martabar manzon Allah, waɗanda ba musulmi ba su zagi annabi su ci banza. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ta kanku za mu fara, tunda ku ne azzaluman. Kuna ɗauke da amanar manzon Allah kuma kuna cin amanarsa. Wata rana Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya tashi ranar Juma'a, rana irin ta yau, yana huɗuba cewa ayyuhan nas ittaqullah, ya ku mutane ku ji tsoron Allah. Wani balarabe ya tashi ya ce ba za mu ji tsoron Allah ba. Duba ƙarfin Umar, duba irin kwarjini da fara